Assalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin sayyidina wa nabiyina Muhammad ibn Abdullahi wa ala alihi wa ashabihi man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin. Mutane da yawa suna ta bugoya suna tambayan fassarar mafarkin ƙarya, mutum ya ga yana ta zabga ƙarya a cikin mafarkinsa. Ga abinda Sheikh Muhammad ibn Sirin ya faɗa a cikin littafinsa Tafsir Alam, a shafi na 463, yake cewa duk wanda ya ga yana zabga ƙarya a cikin mafarkinsa, to hakika yana nuna cewa zai samu ƙarancin hankali. Saboda waɗa Allah maɗaukin sarki a cikin suratul Ma'ida aya ta 103, inda Allah maɗaukin sarki yake cewa yaftaruna Allah da kaziba wa aksaruhum la yaqilun, suna ƙirƙirar ƙarya ga Allah su danganta su ce Allah ya yi ko Allah ya faɗa, amma mafi yawancin su ba su da hankali ne. Sai shi wannan shehin malami yake cewa to wannan lafazin la yaqiluna shi ake ɗauka, duk wanda ya ga yana zuba ƙarya a cikin mafarki yana nuna cewa haƙiƙa zai zama mai ƙarancin hankali, mai ƙarancin basira, mai ƙarancin tunani, wallahu a'lam.